To kin gani da ke sai Allah.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu abin da rage sharadi, tunda kin amince za ki aure ni, na amince zan aure ki, to dole ina da sharaɗai wanda ƙa'ida ne sai na gindaya su.
To ban da abunka tsakanin mata da miji idan za a yi aure, dan ka gaya mani sharuɗan ka ai ba laifi ba ne mai gida, kaga sai in dinga kiyayewa.
Ka ji zancen yadda yake. Eh, to a rabin rena. Sharaɗi na farko, ni da kika gani nan ba na baccin dare.
Eh?
Ban san baccin dare ba da kika san kura haka nake. To, saboda haka da zarar fa na riga fa na alwala, na hau kan salata na zauna. Ai da da an ce 11 dare ɗin nan fa ta riga ta zo. To kuma na riga na zauna kuma kafin asuba ma fa ta zo, na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauka. Ba na baccin dare, ban san bacci da daddare ba. Ni fa bacci na fa sai da ɗan rana fa wani lokaci nake ɗan rintsa. Daga ƙarfe 2 na rana, daga azahar zuwa la'asar. To daga nan ne fa nake ɗan samu fa kailula fa nake fa. A ɗan lokacin ne fa nake kailula, ba kuma na so na ji motsi a gidana. To saboda haka wannan shi ne sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ina so ki gane cewar wato ni nan da kika gani, matar da na aura wacce ta rasu, ‘'ya'ya biyu muka haifa da ita. Daga ‘'ya'ya biyu ne na ce mata fa kuma fa an gama haihuwa a gidana, ban na son haihuwa. Kuma haka ta haƙura, daga ‘'ya'ya biyu nan ba ƙara ba. Domin na riga na san cewar fa ‘'ya'ya biyun nan ne sun ishe ni. Ba so nake zuwa ta haihuwa kuma shi kenan ba ƙidaya ba komai kuma shi kenan an zama kara zuba ba. ‘'Ya'ya kaman almajirai. Sharaɗi na uku, dole ne ki san cewar idan na riga na aure ki, to ‘'ya'ya biyun nan fa sun isa. Sharaɗi na ƙarshe, kan na zo na aure ki, ki min girki, ki ga kin min girki kin zuba, na ce ba zan ci girki ba, ki ke jin haushi, ki ga kamar a waje nake cin abinci. To ni kullum azumi fashin kwana ɗaya nake yi. Da Allah ya sa da azumi kin saurari tafsiri ko na Tijjani Bala Ƙala Rawi ko na manya-manyan malamai da suke tafsiri, za ki ji kisar Annabi Dawuda. To irin azumin Annabi Dawuda shi nake fashin kwana ɗaya nake yi. Na yi yau, gobe na sha, na yi jibi, gata na sha, na yi citta kuma gaba ta citta kuma in ɗora kayana. To wannan shine sharaɗi na fa.
Ba ka je Annabi Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallama
ya ce mu hayyafa domin gobe kiyama ya yi alfahari da mu ba?
ya alfahari Ma'aiki mai tsira da amincin Allah shi ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku ranar alki. Amma ni da kabin nan dai, da kabin nan ai sadakatar rasulun ba za da ya gaskiya.
To gaskiya Idan haka ne ni dai ba zai yi ba.
Kar Allah ya saki.
Saboda ni gidanmu ni kaɗai ce fa a gidanmu, babu kowa a cikin danginmu face ni.
To.
Ko a wurin mahaifiyata ni kaɗai ce. In haifi ɗiya biyu ba ma shi gaskiya ba zai yi ba.
To kar iyu. A kai na zo na aure ki mu zo mu ta haihuwa, da abin da na samu ya ƙara ya'ya kenan. Ba hana ni kwanciyar hankali ku da rayuwa ta ba zan yi ba.
Ka san mai tausayinka a cikin ɗiyan da za ka haifa?
Sannu gwaggo.
An gamu. An gamu.
In dai za ki amince ga sharaɗi na, in ba za ki amince ba ta fi nono fari.
Ban amince ba in dai akan haka ne, ni ka ma tafiya ta ban amince ba.
Ye?
Ban amince ba akan haka.
Ana raka taki gona. A sai na aure ki, na aure ki kuma sai kenan sai na zo mu haihu da ke, mu haifi ƴaƴa, ki zuga ƴaƴan sai mun duka, shi kenan sun daki ubansu. To ga Allah ya saki aure ni. Ballagada.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.